Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka mom ɗin Fina ta gama tijararta ta ƙara gaba, domin kuwa sam Fina ta ƙi saurara ta balle ta bi ta. Da haka da masifar ta bar gidan cikin ɓacin rai. Washe gari kuwa Fina ce zaune a kan kujera a falo tana kallo tana girgiza ƙafa, tamkar wata sarauniya. Mom ce ta fito daga kicin ɗauke da tiran kayan abinci. Ajiyewa ta yi a tebul ɗin da ke kusa da Fina. Sannan ta ce, "Daughter, ga abinci nan na haɗa miki." Yatsuna fuska ta ce, "Yauwa Mom, godiya nake yi. Amma ki koma ɗaki, in na gama zan miki magana domin ba na son damuwa yau ɗin nan." To shi kenan Mom ta ce, ta juya da nufin shiga cikin room, kawai sai ta ga Abdul Jabbar tsaye a bakin ƙofa. Hannunsa riƙe da wata ƙatuwar jaka. Ya zama wani big man, ya tara uban ƙasumba, ga jikinsa ya murje ya sake fari da ‘yar ƙiba. Murmushi yawa Mom. Mom kuwa dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutum ko aljan?" Ita ma Fina da sauri ta tashi ta kalli inda Mom take kallo, kawai sai Fina ta yi ƙara ta ce, "Abdul Jabbar." Lu ta faɗi ta sume a gurin. Shi ko Abdul Jabbar cewa ya yi, "Ni ce Mom, ba aljan ba ne, ɗanki ne Abdul Jabbar. Na dawo gare ki momina." Tahowa gare shi Mom tai tana shafa fuskarsa tana hawaye tana cewa, "Haba Abdul Jabbar, me yasa? Me yasa ka tafi ka bar mu, ka bar matarka da mahaifiyarka cikin zulumi?" "Dole ne ta sa ni Mom, domin na ga kamar ba kya buƙata ta, kin fi son Nafisa da ni. Shi yasa na tafi na bar ku, tunda ita ma Nafisa ɗin ba ta bin abin da nake so, wannan shine kawai Mom." "A'a my son. Fina alheri ce a gare ka domin ita mace ɗaya tilo da take ƙaunar ka. Ka duba fa tsawon shekaru 3 kenan tana nan tana jiran ka. Ka yi tunani Abdul Jabbar, da wuya a samu mace irin Fina. Amma fa Mom, na ga komai da ya faru, har kawo mata abincin da kika yi. Dama Mom haka kike mata?" "Eh son, Fina ta cancanci komai, don kuwa komai na mata ban faɗi ba. Don Fina surukar kirki ce." Juyawa Mom ta yi da niyyar yi wa Fina magana, kawai sai ta ga Fina ya sha a ƙasa, ai da gudu Mom ta yi kan Fina. Shi ko Abdul Jabbar wani mugun kallo ya yi wa Finan ya haye stairs abinsa. Mom kuwa ko da ta girgiza Fina ta ga bata tashi ba, da gudu ta ɗauki ruwan gora mai sanyi a cikin firij ta watsa mata a jiki. Firgigit Fina ta kawo numfashi. Ta tashi tana duban gurin da ta ga Abdul Jabbar. Mom kuwa riƙe ta tai tana cewa, "Lafiya Fina, me ya same ki ne?" Cikin firgici Fina ta ce, "Mom, kamar Abdul Jabbar na gani, wallahi Mom na gan shi yanzun nan." "Eh Fina, shi ne, mijinki ya dawo Fina, don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zaman da kika yi ba zai zama a banza ba." Dafe ƙirji Fina ta yi ta lumshe ido cikin jin daɗi. Ko da Daddy ya dawo sosai ya ji daɗin dawowar Abdul Jabbar. Faɗa sosai Daddy ya yi wa Abdul Jabbar akan daɗewar da ya yi. Inda Abdul Jabbar ya ta ba wa Daddy haƙuri, daga ƙarshe Daddy ya ce ya haƙura. Shi ko Abdul Jabbar zama ya yi a gaban Daddy don jira yake yi Daddy ya masa maganar amanarsa, amma ya ji Daddy ya yi shiru. Can kuma Daddy ya ce, "Tashi ka je Abdul Jabbar, Allah ya maka albarka. Sai ka je ka rarrashi uwar gidanka domin ka san sam baka kyauta ba. Domin ba kowace mace ba ce za ta iya haƙurin da ta yi." Jiki a sanyaye Abdul Jabbar ya tashi ya nufi ɗakinsa inda ya zube a kan makeken gadonsa. Ya yi rigingine kansa na kallon sama. Tunani ya fara a zuciyarsa, to me Daddy yake nufi da matarsa ‘yar amana? Domin kuwa sam Daddy bai masa maganar ta ba. Wata zuciyar ce ta ce da shi, to ko Daddy ya mayar da yarinyar garinsu ne? Zumbur Abdul Jabbar ya tashi yana cewa, "No, Daddy bai san garinsu ba, ta yaya zai mayar da ita? Ya zama dole in san abin yi, amma zan ƙara wa Daddy kwana 2 in ga zai min magana ko ba zai min ba." Shi ko Daddy Abdul Jabbar yana fita Daddy ya ce, "Yaro man kaza, kenan kana son amaryarka amma kana basarwa. Ni ko ba zan baka ita ba har sai ka nemi abarka da kanka. Domin kuwa na san yanzu ba iya gane ta za ka yi ba." Mom da Fina kuwa sai soye-soye da girke-girke suke yi na murnar dawowar Abdul Jabbar. Suna gamawa suka jera komai a dining abin sha'awa, duk wani abinci da suka san Abdul Jabbar yana so sun yi mishi. Kuma da kuɗin Fina. Bayi Fina ta shige ta tsalo wanka inda ta ji ado da wani uban lace mai tsadar gaske brown color, sai walwali take yi kamar yau aka kawo ta gidan.
Falo ta fito tana zabga uban ƙamshi. Mom kuwa na kallonta ta ce, "Masha Allah ɗiyata, kin yi kyau tamkar wata matar shugaban ƙasa. Bara na je in fito miki da angon ki zo ku ci abinci tare." Murmushi Fina ta yi ta nemi guri ta zauna, ita kuwa Mom sama ta haye ta nufi bakin ƙofar ɗakin Abdul Jabbar. Ta yi knocking ɗin ƙofar. Shi ko Abdul Jabbar jin ana knocking tasowa ya buɗe ƙofar. Mom ya gani a tsaye. Shafa kansa ya ce, "Lafiya Mom?" "Lafiya Abdul Jabbar, ka fito ga can abinci mun shirya maka." "Okay Mom, ga ni nan zuwa." "Yauwa ɗan albarka, ka yi sauri domin ga can madam ɗin taka tana jiran ka." Komawa ya ciki ya tunanin shi kan bai san wani irin so Mom take yi wa Fina ba. Watsa ruwa ya sake ya saka ƙananan kaya na Arsenal, riga armless da gajeren wando, sosai kayan suka mai kyau. Sai zabga ƙamshi yake yi, saukowa ya zuwa falo inda ya samu Fina da Mom a zaune suna hira. Kai tsaye dining ya wuce ya zauna. Cikin yauƙi Fina ta tashi, ta nufe shi. Kallonsa da ido cikin ido ta ce, "Sannu da zuwa sweetie." Shi ko ɗauke kansa ya kamar bai ji ba. Fina kuwa serving ɗinsa take yi amma tana satar kallonsa. Kallon wajen da Mom take zaune Fina ta yi sannan ta ce, "Please Mom, ki ɗan ba mu guri, zan gana da mijina." Cikin fara'a Mom ta ce, "To shi kenan Fina, Allah ya muku albarka." Sannan Mom ta nufi hanyar ɗakinta. Fina kuwa sake matso da kujerarta ta yi kusa da Abdul Jabbar sannan ta ɗau lokaci. Ta ɗau cokali ta ɗebo abinci ta nufi bakin Abdul Jabbar da shi, shi ko tashi ya tsam ya fice a falon gaba ɗaya. Dam Fina ta ji gabanta ya faɗi, wani hawaye ya sauko mata ya shiga bin fuskarta. Ga wani uban kishi mai zafi da ya tokaro zuciyarta. Cewa take yi shi kenan ita kam yanzu zai je wasu ‘yan mata daban su kalle shi, su kalle mata surar jikin miji. Don haka da sauri ta tashi ta bi bayansa. Hangarsa ta yi ya shige sashen Anta Amarya, wani uban kishi ta kuma ji ya ziyarce ta. Shi ko Abdul Jabbar da sallamarsa ya shiga falon Anta Amarya. Yaran Anta Amarya kuwa suna ganinsa suka rungume suna cewa, "Sannu da zuwa uncle." Anta Amarya ce da take zaune a kan kujera ta ce, "Ba uncle ɗinku ba ne, yayanku ne fa." Ita ma Yasmin sai kuka take yi akan ya ɗauke ta. Ai kuwa ɗaukar ta yi ya zauna a kan kujera, gaisar da Anta Amarya ya cikin fara'a. Anti ta amsa sannu ta ce, "Sannu da zuwa baƙin Italy." Yauwa ya ce. Anta Amarya kallon 'yar amana ta da take kwance cikin kujera tana karatun English novels. Cewa ta yi, "Baby, tashi ki kawo wa yayanku abinci da lemon da kika haɗa." Tashi 'yar amana ta yi ta ajiye novel ɗin da ke hannunta mai suna In Between Love. Shi ko Abdul Jabbar ɗago kansa ya yi, ai kuwa idonsa ya sauka akan 'yar amana da take sanye cikin riga top pink color mai shegen kyau da aka rubuta "I love you" a gaban rigar da farin rubutu. Sai jeans skirt blue color a jikinsa wanda ya kama ta ta baya. Dam cinyoyinta ma ya ɗan matse ta, kanta kuwa kitson kalaba ne aka yi su manya-manya, a bakinsu kuma aka saka manyan bead wanda kitson ya zuba har kusan kunkuminta. Sai guda ɗaya da yake ta rito a kan ƙirji ta kicin ta nufa cikin wani matsiyacin taku mai tafiya da hankalin 'yan maza. Dan Abdul Jabbar ya ji gabansa ya faɗi, tuni ya ƙure ta da kallo ya ma manta a ina yake, har ta shige. Can kuma ta fito hannunta ɗauke da ƙaton tire, shi ko Abdul Jabbar sai wasa yake yi wa Yasmin, amma yana satar kallon 'yar amana. Ajiye tiren ta yi a gabansa ta tashi ta nufi bedroom. Anta Amarya ce ta ce, "Baby, baki gaishe shi ba fa, yayanku ne kuma ki koma ki tsiyaya masa ruwa a kwaf ɗin." Komawa 'yar amana ta cikin yauƙi ta duka ta ce, "Good evening," cikin muryarta mai zaƙi. Shi ko Abdul Jabbar kasa amsawa ya yi, tsiyaya masa ruwan goran swan a cikin kwaf ɗin glass da yake gurin sannan ta ɗauka ta ce, "Gashi bros." Hannu ya kai zai karɓa kawai sai aka jefo abu a jikin kofin, ji kake tara tsatsatsa. Kofin ya faɗi ya fashe. Fina ce wacce ta jefi kwaf ɗin da takalminta mai tudu har kwaf ɗin ya fashe cikin matuƙar ɓacin rai. Ta ƙaraso gurin tana huci. Da ƙar 'yar amana ta wacce take doke a gaban Abdul. Suka fuskanci juna. Ware yatsunta biyar ta yi ta shararawa 'yar amana zazzafan mari sannan cikin huci ta ce, "Wace ce ke da har za ki ba wa mijina ruwa? Ƙarya kike yi yarinya. Mijina nawa ne ni kaɗai. You are very stupid, Fina.
Abdul Jabbar ya faɗa a tsawace yayin da yake miƙewa daga kan kujerar, sannan ya ci gaba da cewa, ashe har yanzu baki yi hankali ba? Kina nan a matsayin mahaukaciya, me ta miki da kika mata irin wannan marin haka? Cikin ɓacin rai Anty Amarya ta ce, ka rabu da ita kawai Abdul, ka san shi kare kullum a cikin haushi yake. Cikin masifa Fina ta kalli kowanne a cikin sannan ta ce, ni Fina ba wanda ya isa ya shiga gonata in ƙyale shi, ya yi ƙarya. Sannan bara ki ji Ramatu, dan ma ba ki da ƙima da zan ce miki anti, domin ke ba ni da maƙiya, ba ni da maƙiya kamar ki. To ina so ki sani, Abdul Jabbar nawa ne, shi kaɗai zan iya kashewa. Nawa ne ni kaɗai. Zan iya kashewa a kan sansa, don haka baki isa ki tusa masa son wannan lalatacciyar yarinyar da kika gama ɓata mata tarbiyya, da suka gama watsewarsu da ƙaninki. To mijina ya fi ƙarfinku, ya fi ƙarfin karuwancinku. Tas, tas Abdul Jabbar ya sauke wa Fina tagwayen maruka. Sannan cikin ɓacin rai ya ce, wai ke Fina me yasa baki da tarbiyya ne? Amaryar daɗin kike faɗawa haka? Ashe haka rashin mutuncin ki yake? To bara ki ji Fina, kike ko mecece? In dai da waɗannan munanan halayen naki kike so Abdul Jabbar ya zama naki, tabbas kin yi ƙarya kuma kin makaro. Ita kuwa 'yar amana da gudu ta fice a falon ta nufi gadin ɗin da ke gidan. Shi ko Jalaluddin da yake zaune tare da baba mai gadi ya ga wucewar 'yar amana. Don haka hankalinsa ya tashi, cikin sauri ya bi bayanta. Shi ko Abdul Jabbar ajiye Yasmin da ke hannunsa ya fice a falon cikin ɓacin rai. Ita ma Fina ficewa ta tana hararar Anta Amarya. Ita kuwa 'yar amana gindin wata bishiyar mangwaro ta je ta zauna tana rera kukanta, tana jin zafin marin da Fina ta yi mata da kuma ƙazafin da ta yi mata. Jalaluddin kuwa yana shiga lambun ya tsaya kanta cikin tashin hankali ya ce, "My love, menene, me ya faru kike kuka? Don Allah ki faɗa min, kar ki sa zuciyata ta tarwatse." Ita kuwa 'yar amana ko da ta ji muryar Jalaluddin a kanta sai ta miƙe tsaye ta fuskance shi. Shi ma Jalaluddin tsayawa yana kallon ta, nan suka ƙure junansu da ido tamkar za su cinye kansu. Shi ko Abdul Jabbar yana fita sashin Anta Amarya kai tsaye lambun gidan ya nufa domin yana so ya samu rest of mind. Yana shigowa kuwa ya arba da Jalaluddin da 'yar amana sun ƙure juna da ido. Tsayawa ya daga baya yana kallon su. Shi ko Jalaluddin cikin ruɗu ya ce, "My love, waye mare ki? Hannun waye nake gani a kwance akan kyakkyawar fuskar ki?" Ita kuwa 'yar amana maimakon ta sanar mai kawai sai ta sa kuka, "Please my lovely, waye mare ki?" Abdul Jalal ya yi maganar a tsawace. Jalaluddin ya yi maganar a tsawace. Ita kuwa 'yar amana kukanta kawai take yi, shi ko Jalaluddin matsawa ya kusa da ita yana shafa fuskarta. Kan daidai gurin shatin da Fina ta yi mata yana cewa, tabbas idan na san wanda ya mare ki sai na rama miki, mutum uku ne kawai a gidan nan za su mare ki su zauna lafiya. Amma bacin su kowaye ni Jalaluddin sai na rama maki. Shi kuwa Abdul Jabbar ji ya zuciyarsa tana harbawa da sauri da sauri, tuni ya fara tunanin maganar Fina a zuciyarsa. Ashe dama da gaske ne yarinyar 'yar iska ce? Bai ƙarasa tunaninsa bai ga Jalaluddin ya rungume 'yar amana yana shafa bayanta alamun rarrashi kamar yadda Indiyawa ke yi. A take Abdul Jabbar ya ji ƙirjinsa yana wani duka, zuciyarsa kuwa sai gudu take yi da sauri da sauri. Jijiyoyin kansa duk sun tashi jajir, launin idanunsa ma duk sun canza sun zama tuni ya ji ya tsani Jalaluddin da yarinyar da bai san wace ce ita ba. A take ya ji ƙafafuwansa suna nema su gagara ɗaukarsa, don haka da sauri ya juya ya bar lambun. Ya nufi sashinsu kai tsaye ɗakinsa ya shige ya kulle. Ya haye gado, a take ya ji wani zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Lallaɓawa ya yi da blanket ya rufe idonsa, amma ina tuni ya buɗe domin kuwa kawai yarinyar yake gani kwance a jikin Jalaluddin. Tambayar kansa ya yi a zuciyarsa yana cewa, to na menene zan damu? Ina ruwana da su tunda ba Ikram na gani a wannan yanayin ba. Sosai Abdul Jabbar ya yi ƙoƙari don ya kawar da abin da ya gani amma ya kasa, kawai sai ya tashi ya fara patrol a cikin ɗakin. Yana tambayar kansa, to wannan wai wace yarinya ce haka? Tunda ya ji Fina ta ce ai namiji shine ƙanin Anta Am. Tunda Fina ta ce ai namijin shine ƙanin Anta Amarya. To ita yarinyar wace ce? Mece ce ita a gidan? Shin wa zai tambaya ne ya sanar da shi komai? Wata zuciyar ta ce masa Fina, a'a ba dai Fina ba, ba za ta sanar da ni komai ba domin kishinta ba zai bari ba. Mom, wata zuciyar ta ce da shi, Yes, na san Mom in na tambaye ta za ta sanar da ni komai. Ita ko 'yar amana a cikin lambu sosai ta kwantar da kanta a ƙirjin Jalaluddin yana rarrashinta da kalamai masu daɗi. Ji ta hannunsa ya fara yawo a jikinta, domin kuwa Jalaluddin hannunsa yana cikin rigar 'yar amana a kan cikinta, kawai sai ta ji ya zura hannunsa a cikin cibiyar. Ai kuwa take 'yar amana ta ji wani irin ƙarfin ture shi ta yi. Ya matsa gefe sai huci yake yi, take launin idanuwansa suka canja. Ƙara matsowa ya kusa da ita cikin wani irin murya ya ce, "Haba my love, ba kya so na ne ko kin fara son wani ba ni ba?" Girgiza mai kai 'yar amana ta yi, "To tun da haka ne, me yasa ba za ki bani jikinki ba na yi abin da nake so? Ki sani fa ni ne mijinki, ni ne wanda zan aure ki ba wani ba. Kuma kin sani tunda muna son junanmu, don haka ki ara min iya na ɗan yi romance, please my love." Cikin kuka 'yar amana ta ce, "A'a Jalaluddin, ba zan iya ba, ina son ka amma wallahi ba zan iya ba. Runguma ta ma da na bari kai na yi kuskure, domin kuwa malamanmu sun haramta hakan, sannan baffa na ma tun ina ƙarama ya haramta min yin hakan." Nan 'yar amana ta tsananta kukanta, kawai sai ta fice a lambun ma a guje. Shi ko Jalaluddin zubewa ya a gurin ya zauna yana jin tsananin takaici. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.